Rasulillah. A wannan shekara wafdu Bani Asad suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadhihi sana qadima wafdu Darina min Lakhamin ala Rasulillah, su ma suka zo suka karɓi musulunci suka koma. Wa fi hadhihi sana qadima wafdu Baharana ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk kun gane abu ɗaya ne ake ta maimaitawa. Wa fi hadhihi sana qadima wafdu Bani Bakka'i ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadhihi sana qadima wafdu Bani Fazara ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qadima wafdu Tha'laba bin Munqidh ala Rasulillah. Qadima wafdu Sa'd Hudhail ala Rasulillah. Qadima wafdu Murra ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qadima wafdu Kilab ala Rasulillah. Wannan Kilab da muka karanta labarin su a baya fa, yawa sai yanzu suka fara miƙa wuya, ayarinsu suna zuwa suna karɓar musulunci. Qadima wafdu Kinana ala Rasulillah. Qadima wafdu Tujib ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa fi hadhihi sana ala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, kuna fahimta, min nisa'ihi shahran. A wannan lokacin ne manzo yayi ila'i ga matansa wata guda. Kuna fahimta? Da ya musu ila'i, wani suka ce yayin da ya tafiya ne sai ya zame garin sauka daga doki, sai ya samu ɗan ciwo a ƙafa, a ƙaurinsa, wasu suka ce a kafada, sai ya tare a masallaci a wani guri inda yake ɗan zama yana ɗan hutawa da sauransu. Sai ya ce wa mata zai zauna a nan gurin wajen wata guda, sai ya kwana 29. Kuna fahimta? Kwana 29 sai ya dawo gida. Sai suka ce, ya Rasulallah, wata guda ka ce. Ya ce i. Kuna fahimta ai? Wata ai kwana 29 ne, in gumma sannan za a cika 30. In an ce in ya buya, kaga yana nan kenan. Kuna fahimta ai? Ya ce wa fi hadhihi sana la'ana Umairul Ajla'i imra'atahu. A wannan shekara ne Umairu ya yi tsinene da matarsa. La'ana shine alawar fa'ala, ka tsine mata ta tsine maka. Me ya kawo tsinene ne? Ka ganta ɗaɗa ka ce ɗan nan ba naka ba. Kuna fahimta ai? Ka kore abu. Shi yasa Allah ya kawo a Suratul Nur yake cewa wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada, wannan da suke jifan matansu da yin zina kuma ba su da wani shaida illa anfusum, sai kan kansu, fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqina, wal khamisata an la'natallahi alaihi in kana min al kadhibina. Ita kuma sai ta kore magana, wa yadra'u anha al'azaba, haka ne har ƙarshe an tashhada, ita ma sai ta hinsu tsinewa junansu. Allah ya kiyaye. To daga nan kuma sai a raba tsakaninsu. Wa fi hadhihi sana kana sariyatu Khalid bin Sa'id bin As ila Yemen. Aka tura sariyar Khalid bin Sa'id zuwa Yemen cewa ya kai sako ga abin da ake so ya je. Kuna fahimta ai? Mun gama da shekara ta 9, za mu shiga shekara ta 10. Yace as-sana al-ashira fiha 37 hadasa. A ciki akwai abubuwa da suka faru guda 37. Muna ragewa kenan. Shekara ta 8 abin ya fi yawa, shekara ta 9 abin ya ƙara raguwa, ta 10 abin ya ƙara dai raguwa. Kuna fahimta ai? Yace wa fi Rabi'il Awwal min hadhihi sana kana sariyatu Khalid bin Walid radiyallahu anhu ila Bani Abdul Madar bi Najran. Aka tura Khalid bin Walid da sariya zuwa ga Bani Abdul Madar a Najran. Kaga Khalid bin Abdul Walid an tura shi wurare da yawa. Lallai wannan guri gaba ne da ya kamata dan saka yi tambaya a nan. Wai wurare nawa ne aka tura Khalid? Ya je can, ya je can, nawa ne adadin wuraren da aka tura Khalid? Shin 5 ne, 3 ne, 10 ne, 7 ne?
Wannan Khalid ya ba da gudunmawa sosai a harkar nan. Allah ya saka musu da alheri. Ya ce wa fi Rabiul Awwal min hadhihi sana ja'a wafdu Harith bin Ka'ab ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara dai ayarin Khalid suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam suka karɓi musulunci. Wa fi hadhihi sana, mun gama da Rabiul Awwal kenan ko? Wa fi Sha'ban min hadhihi sana qadima Adiyu bin Hatim ad-Da'i ko ad-Da'i ala Rasulillahi fa aslama sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da kansa da jama'ansa, ya zo ya karɓi musulunci. Wa fi Sha'ban min hadhihi sana qadima wafdu Khawlana ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mu'minina musaddiqina. Zo suka zama mu'minai masu gaskiya da gaskatawa. Wa fi Ramadan, Sha'ban ya ƙare, sai aka ce wa fi Ramadan min hadhihi sana qadima wafdu Ghamid ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wafdu Ghamid suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa fi Ramadan min hadhihi sana, a Ramadan ne na wannan shekarar, shekara ta 10, itakafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 20 yawma. Manzo yayi itikafi kwana 20. Wa aradahu Jibrilu alaihi salam bil Qur'an marratayn. Jibrilu ya bijiro mai da Qur'ani har sau biyu a cikin watan Ramadan. A nan ne Abu Huraira, Allah ya ƙara mai yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam a shekarar da Allah ya karɓi ransa a cikin watan Ramadan, sai da ya yi itikafi kwana 20, kuma ya yi sauka biyu. Kuna fahimta ai? Amma a hadisin Abdullahi bin Abbas sai yake cewa da can kafin wannan shekarar manzo sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafi ne kwana 10 kawai, kuma sau ɗaya suke sauka tare da Jibrilu alaihi salam. Amma da ya zo ƙarshe sai da ya kwana 20, kaga ya ninka kenan. Sannan Ƙur'anin ma sai da ya sauka biyu. Wannan shi ne yake nuna ma cewa to idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum dama ya rayu, ya yi tsawon rayuwa, to in dai ba irin mutu'a ta fuju'atan ɗin nan ta zuwa mutum ba, in mutum ya kai to ya riƙa ninninka ayyukan da da yake yi da alheri, ya riƙa doubling ɗinsu, ya yawaita su. Kuma in da kana sauka sau ɗaya to kai da yawa, in da baka azumi to ka riƙa yi, ko da ma irin da Alhamis da menene, Litinin da Alhamis ɗin nan, qiyamul lailin da baka yi ka riƙa yi, ayyukan alheri masu tarin yawa in da ba to ka, saboda mai ka fara kwashe ina ka ina ka zaka bar duniyar, dama zuwa kai kuma tafiya za ka yi. Musamman bayan Allah ya fara baka wasu signal, wasu alamomi cewa fa lokacinka ya yi kusa. Akwai alamomi da kanka fari baki kiran, yanzu ya fara ya yi fari fat, to kaga alama haka kenan. A zo abinci da kowanne ne niƙawa kake ka tura ya shiga kuma ya tafi, sai a zo ana kange ma nau'o'in abinci. Ya ce to yanzu fa kakka ci iri kaza, iri kaza in ka ci amma kakka yawaita shi, to da sauransu da sauransu. To irin waɗannan duk alamomi ne da cewa mutum abun fa yayi kusa. To ya kamata ya ƙara inganta guzurinsa sosai na tafiya. Kuma duk waɗannan ba za su samu ba sai ka gyara ƙuruciyanka. Kuma in ka ce karatun Ƙur'ani, dawa tun kana ƙarami ya kamata ka iya Ƙur'anin. To in kai girma sai ka riƙa sauka ba iyaka. Amma in sannan ne kuma ka dawo wai za ka koyi babbaku da farfaru, ka farfare ka yi furfurfur, kuma kana ce za ka yi farfaru, to ba za ka kai labari ba. Tun kana ɗan ƙaramin ka, tun mu zama wayayyu, ƴaƴanmu mu yi musu gata tun ba su san menene gata ba. Ɗanka matakin farko shugaban da ya kamata ka bai ka tsare shi ya iya karatun Ƙur'ani sai yana ɗan ƙarami. Inda hali ya san sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba zai hana shi ya yi karatun sana'an nan ba da muke ta yi yau da kullum. Amma wancan ka ɗauke shi wani muhimmi ne. Kai ko yana karatun sana'ar za ka iya mata birki na ɗan wani lokaci. Ƙur'ani dai izu 60 ai, babu izu 70. Ko akwai? Babu.
60 ne, in ya iya 60 ɗin nan ya wuce, sai ya ci gaba da duk rayuwarsa kuma lafiya lau. Amma in ka mai tsari mai kyau, to ba zai ma wahala ba wurin samo 60 ɗin, kuma ba zai gane ba, kai ma ba za ka gane ba, ba za a wahala ba. Tun farko ka ɗora shi ya ɗan guiguya. An ce ai zara ba ta barin dami. In ana tsira, ana gutsira, ana yaga, ana cirewa, ana cire, ana zarewa, yau ya izu 1, ya izu 2, shekaransa nawa yanzu? Ka mai tsari mai kyau, kafin shekara kaza, duk shekara zai yi izufi kaza. Kuma ka tsare wannan syllabus da timetable ɗin da ka sa. Kafin shekara kaza ya yi sauka, kafin shekara kaza ya yi hadda. In ɗan baiwa ne ma, ya karye ma timetable ɗin. Kai ka ɗiba shekara 3, kafin ukun ɗin ya wuce gurin. Ka ɗiba shekara 5, kafin 5 ɗin ya riga ya wuce gurin. Kuna fahimta ai? To irin wannan ka mai gatan da sai ya tsufa sannan zai gane, kai, wato mahaifina ba ƙaramin gata yi mun. Musamman in ya ga wani tsufansu iri ɗaya a zaune a masallaci. Domin Allah ya ma gata, in ka tsufa da yawa, shekaru sun cin maka, ko wani lalura na rashin lafiya ya cin maka, to sai ka tare a gida da masallaci kawai. Ba inda za ka je, ba abin da za ka iya yi daga masallaci sai ina? Sai gida. Wani ma masallacin sai an kai ka, ka gama abin da ake, sai an rako ka sannan ka dawo gida. To wannan duk kana cikin gata kenan. In abin ya ƙi ba, to ko dai ka tare a gidan kawai, masallacin ma sai ya gagara. Kuma duk wani abokan fira ka su zama ba sa. To amma in kana da Qur'ani, musamman in Allah ya ma gata ka haddace shi, kuma kana bibiyar tilawa tana nan, kana jingine a kujera kana tilawarka, sai ka shiga cikin birnin nan zaka ga wasu malama, ha, Allahu akbar, suna nan malam. Dattijo ya tsufa, ya tsufa tukub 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 tukub, amma Qur'anin da in ya zo yana tilawan nan daren daƙam daƙam, zaka ji yana ta zuba 60 ɗinsa. To ai ɗan baiwa kenan. Allah ya taimake shi, iyayensa sun mai gata kuma ya tsare gatan, tilawan bata tafi ba. Duk kwaramniyar duniyar da ya yi, tilawar tana nan, ya zo yana hadda. Amma ga ka saurayi malam, kyakkyawa, ka ƙoshi bulbul, amma ko izu 10 mai kyau baka da shi. Wallahi wannan abun tausayi ne. Kai, wannan abun kunya ne. Ga lokuta kuma, musamman mu area nan inda Allah ya mana nasibi, akwai karatun asuba, akwai na Asabar da Lahadi, akwai na yamma, akwai na dare. Haba malam, me kake yi? Eh, me kake so ka cimma? Wannan gaba ce muhimmiya da ya kamata mu lura da ita. Gatanka da ƙwarjininka da isarka ba za ka ci ba sai ka iya Ƙur'ani, kuma shi ne zai zama ma mabuɗi na duk sauran wani ilmummuka da kake so ka samu. Amma in baka iya Ƙur'ani ba, to za ka sha wahala. Eh, duk ilimin da za ka koya, za ka koya, ba wai ba za ka iya ba, amma dai ba za ka same shi yadda ya kamata. Kuma ko a manyan malamanmu na yanzu, wanda yake da Ƙur'ani da wanda ya ba Ƙur'ani, bajintansu za ka ga ba iri ɗaya ba ne. Ba iri ɗaya ba ne. Nuna daga in ka ga wanda bai da Ƙur'ani yana wani bajinta, to da yana da Ƙur'anin, wayo, da bajinta sai ta ninka. Ka gani? Saboda haka ku tsaya ku fahimci wannan. Kar kuma ka yadda a ruɗe ka, a ce a wai kai girma ya zo ma ko shekaru sun maka. A cikin sahabban nan yanzu da muke karanta sunansu, wasu da girmansu suka karɓi musulunci kuma sun haddace 60. To don me kai za ka tsaya? Kai ko baka haddace ba, a ƙyale ma maganan hadda, ka karanta shi, ka iya karanta shi, karatu mujawwad daga farko har ƙarshe, ka ji kana iya karanta. Ai wannan ka yi wa kanka gata, ba fa wani kake wa gatan ba fa, yi wa kanka ne fa. Allah ya sa mu gane. Yauwa, maganan Qur'ani, tunda Allah zai turo mala'ika Jibril ya ce je ku yi tilawa Qur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan ka dawo ka karanci ta'arifin menene Qur'ani, ya ce muta'abbidan bi tilawati. Manzo ya sharhin wannan muta'abbidan, ya ce duk harafi ɗaya kana da lada 10. To me zai baka gata in ban da Qur'ani? Ai dole ka dawo ka iya shi. In ka ki kuma, to ƙila rabonka kenan ɗan kaɗan, sai ka je ka tafi can kai ta rakawa. Tabbas.
Magana da ake cewa idan mutum ya haddace wasu ayoyi na Qur'ani, sai kuma ya bari tilawa ta zube, wai azabar za a yi masa ma al'umma ba san yawan ta ba. Wannan.
Au haba.
Wannan haka gaskiya.
Eh, shi na ce haba, haka ne? Kai kullum tambayar ka ta tsokana ne. Yanzu da Allah mu yi magana ta gaskiya. Ka haddace Ƙur'ani kuma ka bar shi ya zube. Kai ka karanta a hadisan tauhidi duka mun karanta. Imani na ƙaruwa ne da ƙaruwar aiki na alheri. Imani na raguwa da raguwar aiki na alheri. Wanda imaninsa ya ƙaru ya samu dama ya haddace Ƙur'ani, sannan ya zo ya bashi har ya tafi, da Allah imaninsa ya ragu ko bai ragu ba? Wani ma in kai wasa ya tafi. Wannan kuma ba sabon abu ba ne a musulunci. Mutum ya musulunta ya yi komai har ya yi wata bajinta sai ya ridda. Ka fahimce ni kuwa? To me sabo a ciki? Kun fahimce ni kuwa? A da haka dole kawai ka samu dama, dama akwai ilmin muka na rayuwa ko na sana'ar, in ka yi shi to ba maganan hutu. Misali ilimin lauya, kullum kesa-kesai sabo da dabarunsu sababbin, dole kullum kana karatu. Kamar likitanci, kullum sababbin cututtuka suke bayyana da sababbin na'urorin jinya ake yi. To in baka bincike sai a baka a kwana. Kai malaria yanzu, tsohuwar hadda ka ce malaria irin ta da ce, yanzu sauro ya goge, ba irin malaria sa ta da ba ce. Yaushe zai za ka ba shi magani irin na da can ya zo ya warkar da mutane, yadda ya karasa shi. Malaria yanzu daban, ta da daban. Eh, iska ma da ake shaƙa ta da can daban, ta yanzu daban. Saboda ta lafiyayya ce, ta yanzu kuma ta gurɓata da hayaƙin kamfanoni da waye da sauransu. Ka ce wai irin magani na da za ka ɗauko kai jinyar mutum yanzu, ka raina hankalinka, kuma ba zai ba. Eh, ba zai ba. Shi yasa su ma masu magunguna sun gane wani lokaci su ma overdose. Ɗaya ake sa su ce shi ka sha biyu, biyu ake sha su ce ka sha huɗu a matakin farko, sannan nan gaba ka zo kana ragewa, kana ragewa, kana ragewa. Saboda haka, to haka haddan Qur'ani, in ka haddace sai kana bibiya. Shi yasa manzo ya ce ashaddu tafalluta, eh, mai tsananin kucewa ne. Yanzu ka haddace ka zo ka ja aya ya ta gaban ta ɗauki tas, babu kai, babu, ta tafi. A ina take? Babu, ta tafi. Wallahi sai ka dawo kai. Eh, Qur'anin kenan. An gaya ma shiga aljanna wasa ne? Ka ji sahabbai yadda suke shiga gwagwarmaya, kai ka zo ka haddace Qur'ani ka bar shi wuce, ka a saka aljanna. Ai ba na gidan kowa ne wallahi. Sam, sai ka gurza da gaske, ka sani kana yi, ka ɗauke shi ta'abbudan ɗin. Ai kullum an ce abu muta'abbidan bi tilawati. To ibada ana yin ta ba hadisi ya ce mafi kyawun ibada wanda ka dawwama kana yi, ko da kaɗan ne. Kuma Ƙur'ani yadda Allah mai baiwa, in dai za ka riƙa muraja'ansa, ka yi wa kanka timetable, kullum zan yi izufi ɗaya. Ka haddace duka, amma kullum zai izu ɗaya kawai. Izu ɗaya da Allah minti nawa za ka yi izu ɗaya ka tashi? Kullum zai yi izu ɗaya. Da haka haka sauke kwana 60 kenan. Ka riƙa dawa, insha Allah ba zai tafi ba. Amma ka bar Qur'ani rabin shekara duk baka kula da wata ayar ba, ba dole ta tafi ba. Kai ne a Qur'ani naka ne kai kadai? A yana mutane da tun da baka kula shi ya tafi wurin wanda masu kula shi. Eh, ƙwarai kuwa. Me yasa aka ce ma zai zo yi ceto? Zai ceci wanda yake tare da shi. Kaga yana son mai sansa ke. Inda ka ajiye shi ba ka san shi, sai tafi wurin masu yin sa, su ne suke son sa. Allah sa kun gane. To mu ci gaba. Wato ina son ga bayan Allah suna karanta Qur'ani, shi yasa na daɗe a nan gurin sosai. Yace wa fi Ramadan min hadhihi sana qadima wafdu Ghassan ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi Ramadan min hadhihi sana kana sariyatu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ila Yemen. Aka tura sariya ta Ali bin Abi Talib zuwa Yemen. Fa aslamat ala yadayhi Hamdan. Hamdanu kulluha. Hamdan gaba ɗayansu suka musulunta a hannunsa fi yawmin wahidi. A rana guda ɗaya suka tattaro su da jama'ansu gaba ɗaya suka zo wurin abin nan Aliyu suka karɓi musulunci.
Yace wa fi Ramadan min hadhihi sana qadima Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu, shi ma ya taho da jama'ansa suka karɓi musulunci, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam musliman, kaji ma da musuluncinsa ya zo. Fa ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Dhil Khalasa, manzo ya tura shi Khalasa. Kuna fahimta ai? Fa hadamaha, gunki ne ya je ya rusa ta. Falamma ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya zo wa manzo sallallahu alaihi wasallam yana mai bashi labarin cewa ya je ya rusa gunkin Khalasa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi. A wani ma ya suka ce da ya murmushi, sannan ya faɗo ƙasa yana mai sujada, ba don komai ba, yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan abu, babban abin jin daɗi na nasara da ya zo masa. Wa fi Ramadan min hadhihi sana kana sariyatu Ali bin Abi Talib ila Yemen marra thaniya. Sannan aka tura shi kuma, shi Aliyu fa bin Abi Talib, aka tura shi Yemen tafiya ta biyu. Ya ce in ka je Yemen kar ka yaƙi da su, aka kira su zuwa ga musulunci. Ko sun tada balli za su yi yaƙi, to kai kakka yaƙe su, sai sun yaƙan ma wani mutum tukuna. Amma in sun ja daga kawai ka dai ja su a hankali a hankali cikin siyasa da hikima har sai sun karɓi musulunci. Mun gama da Ramadan. Ya ce wa fi Shawwal min hadhihi sana qadima wafdu Salamana ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a cikin Shawwal ne ayarin Salamana suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Su mutum bakwai ne, su mutum bakwai ne. A cikinsu akwai Habib bin Amru. Har ma yake tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulallah, a cikin ayyuka wanne ne ya fi? Manzo sai ya ce yin sallah a cikin lokacinta. Sai ya ƙara cewa ya Rasulallah, eh, tunda haka ne. Suka yi sallan azahar da la'asar tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, suka koyi sallah a aikace, suka gani a aikace don su je gida su ba da labari. A nan ne ma sai suka roƙi manzo, suka ce ya Rasulallah, garinmu akwai fari, rashin ruwa na damu. Manzo ya daga hannu haka ya roƙi man Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce Allah ka shayar da garinsu. Ya ce ya Rasulallah, ai mu ce muke yin ana roƙo ana daga hannu, na ga hannunka kama a ƙasa ƙasa yake. Sai manzo ya murmushi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara daga hannunsa haka sama, sai musu addu'a, sai ga ruwa ya sauka a garinsu. A garinsu can, ba a nan inda suke ɗin ba, can garin nasu sai Allah ya zubar da ruwa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu gani. Shi yasa shi mu'jiza ya kamata ka karanci menene mu'jiza ko baiwa. Ya za ka yi ka zama, yaya ake gano, wani matakai ake hangowa, ya ake kai a samu wannan. To in ka gane ko mu'jiza mutum ya gane, ba zai buɗi baki ya zagi sahabi ba, bare ba ya tinkari manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahi bai isa ba. To amma in jahilci da katutu da kulli-kullin zuciya ya mutum yawa, sai ya faro matattakalai. Ai rayuwa matakala matakala ne. Sai ya fara taɓa malamai, daga nan sai ya ɗan hauro ya taɓa na saman malamai, sai ya ƙara haurowa ya taɓa na sama da su, ya ƙara haurowa har ya je tabi'ai, har ya haura ya je sahabbai. To daga nan ka san inda ya dosa. Eh, zai yi barna, kuma zai barnata ba kowa ba, kansa zai barnata. Yau ka zo ka zagi Nana Aisha, me za ka rage mata? A faɗi menene? Ta je ta tafi, abinda ta yi ya riga ya wuce, an gama, an wuce wurin. Kai yanzu kai kake kukan ka, ba mai sauraron ka. Laha ma kasabat. Eh, ya riga ya wuce, na ta can ta ja ta je ta ji. Allah ya ce ai wala taziru waziratun wizra. Kai za ka ji a jikinka kawai, aikin kawai kake, shaidan da yake zuga ka Ya nuna ma ka isa. To amma inda kana da fahimta sosai, ai ko malamin kirki ne a unguwanku, ba za ka buɗe baki ka ɓata shi. A ba zai yi ba, ba zai yi ba. Saboda kai ma ai kana tunanin wata rana za ka zo gurin, kuma kama tudinu, yadda ka taɓa wani haka za a taɓa ka. Wani ma in ka taɓa mutumin kirki, ba mutumin kirkin ne zo ya taɓa ka ba, sai Allah ya samu wani kututture mutum shaiɗani sai ya zo ya uzura maka, kuma ka rasa yadda za ka yi da shi, ya yaga yaga da kai, kuma sakamako ne. Saboda haka a matsayinka na ɗalibin ilimi, mutumin kirki mai koyon addini, wanda ya fara samun ilimi, ya ɗau hanyar samun ilimi, ka taɓa wani wanda ya gabace ka a harkar ilimi, ba siffarka ba ce, ba hanyarka ba ne, ba ruwanka da wannan. Ka yi abin da yake naka, kuma in za ka taɓa ma, nemi wani sa'anka mana. Ɗalibin ilimi irinka, kuma sa'anka a ilimi, sa'anka kila a shekaru ma, ya kasa yin wata bajinta, sai ka ɗan ƙwanƙwashe shi. To dama dama wannan. Amma mutum ya girme ka a haihuwa, ya girme ka a ilimi, ya girme ka a dattaku, ya girme ka a hangen nesa, ka zo ka buɗi baki za ka yaga shi. To wai me ribanka? Me kake so ka samu? Gwaninta ko shuhura ko menene? Ba daidai ba ne. Na samu gane. Ha. Shaiɗan shi ma fa yanzu abin da muke faɗa yana nan ya laɓe yana ji, kuma yana kallon ku ya ga to ta ina zai taro ka. Tunda an hana ka kaza, hana ka kaza, to ba a ce kaza ba, ta kaza zai zo ya saka a gaba ya gani, ya nuna ma ka isa. Da ka ɗinka babbar riga, ka sa rawani, ka sa alƙyabba da ɗan guntun fahimtar ka, shi kenan sai ya ce to kai ma ka isa. Mun gama da Ramadan ko? Mun shiga Shawwal. Mun gama da Shawwal shi ma. Sai Zulhijja. Min hadhihi sana hajja nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam hajjatal wada. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yayi hajji na ƙarshe, hajjin ban kwana. A nan ne ma yake da ya aiki Mu'azu bin Jabal Yaman, sai yake cewa Mu'azu, ta yiwu ba za ka kuma haɗuwa da ni ba. Sai dai wata rana in ka zo wucewa, ka bi ta wannan masallacin nawa, ka ce ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma ni dai kam shi kenan haka ba zai yi ba. Ile kuwa sai ga Mu'azu bin Jabal ya kewaya daidai wannan bayan manzo ya koma ga mahaliccinsa, ga masallaci, sai tuno magana, sai ya kama kuka, yana hawaye, yana kwalla ta rabuwa. Wannan abun Allah, manzo ya tafi, da shi ne yake aikan mu, mu yi dai, mu yi kaza, mu yi kaza, yanzu babu shi. To ita haka duniya take ba, kana ganin wani ya uzura ma, to ka jira wani lokacin da ya zo ya tafi ya barka, ya bar maka duniyar kuma, ya ga to yaya ma za ka yi to. Amma an bar duniya kake rigima kanta ba, to gata. Ni ne na hana ka duniyar, to na tafi. To sai me? Kuma na tafi ma ba zan dawo ba, bare ka yi tunani, a zan dawo mu yi ta ce tattara ka bar nan, nawa ne, nawa ne. To babu, na tafi ba zan kuma dawowa. Kuma kai ma duk tsallen da za ka yi, za ka je ka tadda ni kai ma. Kai ma can inda na tafi. Kai ma sai ka biyo nan za ka tafi. Ni dai na tafi, ka ga yadda na tafi, kai kuma ba mu san yadda za ka karke ba. Ba mu sani ba. Saboda haka mu riƙa bi sese sese, sannu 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 a hankali. A nan ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ta huɗuba, yana wa mutane bayani. Ya ce, ku koyi aikin hajji daga gare ni. Kuna fahimta ai? Duk abin da aka tambaye shi, yin kaza, yin kaza, wanne ne? Ya ce ya halatta. In fara aski sannan yi hadaya, ya halatta. Yi hadaya kafin yi aski, ya halatta. Yi kaza, yi kaza. Kuma yana ja musu kashedi. Hudubobin suna nan, ka koma, wannan a taƙaice ne littafin. Kana sai ka koma Ummahatul Kutub ko sharhin wannan littafin. Akwai sharhinsa guda biyu, wanda aka ba mu na dauran nan, akwai kuma mai mujalladi uku. Alal aƙalli ka zama ka waye sosai, ka ji irin jawabin da manzo, ka koma hadisai su Bukhari, su Muslim da sauransu, ka ji irin hudubobin da yake jawa mutane. Yana gaya musu ga yadda rayuwa take, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga abin da na bar ku a kai, ku dawwama a kai.
Kar ku kauce, duk yadda duniya za ta matsa, to kar ku bar waɗannan. Kuna fahimta? Ya ce, wa fi Dhilhijjati min hadhihi sana qadima Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu min Najran. Kun san dama an tura shi Najran ko? To a wannan shekarar ne Aliyu bin Abi Talib sai ya gudu. Ba wai gudu na jin tsoro fa ba, ya yi sauri ya taho daga Najran ila Makka, ya taho Makka liyahujja ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin ya yi aikin hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hajjinsa na bankwana. To manzo zai hajji na bankwana, Aliyu ai ɗan cikin gida ne. Kuna fahimta? Kamar sanar da shi aka yi, Aliyu, eh, manzo zai hajji na bankwana, taho ku yi bankwana da shi. Daga wannan shekarar kuma to aikin hajji ya ƙare tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Baɗi to da wani daban za a yi. Wa fi Dhilhijjati min hadhihi sana nazalat ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa huwa waqifun bi Arafata ko yawmul juma'a. A cikin Zulhijja na wannan shekara sai aya ta sauko ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana tsaye a Arafa. Ka san Arafa dandazon al'ummar musulmin duniya ne suke taruwa a wurin. Aka saukan mai da aya don ya karanta musu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Bayan an saukar da ita kwana 80 manzo ya rayu, ya koma ga mahaliccinsa. Kwana 80. Wannan aya ita take cewa, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Yau dai daga yau na cika muku addininku. "Wa atmamtu alaikum ni'mati," duk ni'imomi na, na cika muku shi. Duk abin da zai daɗaɗa muku rai da abin da zai munana muku duk na yi muku bayaninsa. Sannan "wa raditu lakumul Islama," na yaddar muku musulunci dinan ya zanto shine addinin da za ku riƙe tseratar da ku duniya da lahira. Sauran addinan nan duk ku tattara su ku ajiye. Manzo bayan wannan kwana nawa ne ce? 80 ya koma ga mahaliccinsa, sallallahu alaihi wasallam. To wannan malaman tafsiri suka ce, to wannan tana bayani akan mu'amalat na rayuwa gaba ɗaya ke. Amma a ɓangaren tauhidi, wancan ta cikin Baƙara, "Wattaqu yawman turja'una fihi," ita kuma Allah ya saukar da ita kwana 9 yayi. Kwana 9 yayi sai koma ga mahaliccinsa. Kwana 9. To wancan sai suke ce ta ɓangaren tauhidi kenan. Wannan kuma da sauran duk ɓangarori na rayuwa ita ce wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka daga nan addini ya cika, komai ya cika. In ka ganka a waje laifinka ne, ka ganka a ciki gatanka ne. Sai ka gane menene addinin da manzo yake kai, kai ma ka bi shi. Ya ce, "Na bar muku abubuwa guda biyu, in kun riƙe shi to ba za ku ɓata ba, kuma ba za a ɓatar da ku ba." Har yake cewa ku riƙe shi da tiraman haƙoƙanku, domin shi ne in ka riƙe abu da shi ba za ya kubce ba, Ƙur'ani da sunna. To amma duk da haka sai ka waye gari kaga cikin musulmi wani Ƙur'anin ma bai san shi ba, ba wai ya san fassararsa ba, ya iya karanta shi ma babu. Kana musulmi, arama, kana musulmi, amma ko karanta Ƙur'ani baka iya ba. To na akwai matsaloli guda biyu. Kai da baka iya ba kana cikin matsala, sannan wanda suka iya kuma su ma suna cikin matsala. Eh, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Saboda haka su ganar da kai kana cikin matsala, kuma su baka lokaci ka koya. Kai ka iya Ƙur'ani, kai kaɗai ka kame, ka iya 60, ka kame, baka koya wa kowa. Sai dai ka yi asin da asin, kana kwalisa, kana cin arziki, kana cin lagwada da shi. Amma baka taimaka wa kowa a cikin awoyinka, 24 hours ɗinka, baka ba da wani lokaci na ka koya wa wani Ƙur'ani ba. Kai ba ma wani na waje ba, a cikin gidan kuma wani bai san ma ka haddace Ƙur'ani ba, wani bai san ma ka iya Ƙur'ani ba. Ƙannenka ma ka zauna ka ba su a waje sai ka yi awoyi, a wayarka ya ka bata awoyi, amma ƙannenka sun je Islamiyya sun dawo, suna zuwa makarantu, ka ɗan ba su ɗan minti 30, minti 15, ka kasa ba kai wannan ba.
Ƙannenka ba, uwa ɗaya uba ɗaya kuke ba, ka ba su wannan. Yanzu mala'ika Jibrilu dubi fa Ramadan yake zuwa, amma kai ka ware musu ɗan wannan lokacin ba ka iya. Kai wani ma abbansa in ya ce mai, kai wane, kai ne babba, ka biya yaran nan karatu gurin, sai ya ɓata rai. Shi an hana shi sabgoginsa da ayyukansa. Ka gani? A'a, an ɗauko ka malamin Ƙur'ani ne, ka zauna ka koyar da yara Ƙur'ani, sai ka riƙa ƙunƙuni, ni abin da suke bani ma yayi kaɗan. Yayi kaɗan. Ai ya kamata ka fahimci kai Ƙur'ani za ka iya koyar da shi ko ba a baka ƙwandala ba. Shi yasa ma wasu suka kawo shakku, me hukuncin wanda ya koyar da Ƙur'ani ya karɓi kuɗi ko lada waye da sauransu. Yau ya ce Ƙur'ani sai da lada za a iya shi, to gaskiya ba za a iya shi. Saboda haka laifin nan duk mutum biyu ɗin ne, ba za su tsira ba. Eh, kai ka ji lalle wannan bai iya ba, to wani guduma zan ba shi ya iya. Shi kuma ya gane cewa yana cikin lalura, ka sa mai wannan, ko bai gane ba ka cusa mai ya gane cewa yana cikin lalura, karanta Ƙur'ani kawai ma bai iya ba. Saboda haka yana cikin matsala. Duk sanda mutum ka karanta ya yi cikin matsala, to sannan zai himmatu ya ba da kulawansa domin ya cika, ya yi ƙoƙari ya fita cikin wannan matsalar. Kai kuma sai ka tallafa masa ya fita, sai ku gudu tare, mu tsira tare. A malam, lokaci ya kai. Allah ya kyauta. Ya ce wa fi Zilhijjati min hadhihi sana adda Musailamatul Kazzabi nubuwa. A wannan shekara ne idda'a kenan, Musailamatul Kazzabi yayi da'awar cewa shi ma annabi ne. Fara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ar-ru'ya fihi. Dama manzo yayi mafarki cewa wannan zai zama fitina. Wa fil Aswadil Ansi. Kuna fahimta ai? Mutum biyu kenan, Musailamatul Kazzab da Aswadul Ansi, cewa wayannan za su zama lalura. Fatahaqqaqat, kuma abin ya tabbata cewa suna cikin matsala, Allah ya kaɗa su. Wa fi hadhihi sana qadima wafdu Azdi bi qiyadati Surad bin Abdullah al-Azdi radiyallahu anhu ala Rasulillah. Wannan ma suka zo wurin manzo suka musulunta. Wa fi hadhihi sana qadima wafdu Zubaidi ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi hadhihi sana qadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Farwata bin Musaiki al-Muradi fa aslama. Shi ma da ya zo da jama'ansa suka musulunta. Da suka karɓi musulunci, manzo ya tabbatar da musuluncinsu. Fa wallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Murada wa Zubaidi, sai manzo ya jibinta masa, ya ce, to kai ne shugaban Murada da Zubaidi. Kuna nufin za a jibinta ka haka kawai ka je ka nuna musu iko ne? Komai kai za ka koya musu. Ka koya musu Qur'ani, ka koya musu sunna, ka koya musu ibada, ka koya musu mu'amala da zamantakewa, komai kai za ka yi aikin nan. Saboda haka in ka faro ilimi, ana ɗalibin ilimi, kana jin daɗi, kana shewa, to wallahi ba aiki ba ne, ba wasa ba ne, akwai aiki mai yawa a gabanka. Duk wanda yake kewaye da kai, to haƙƙinsa yana wuyanka, kai ne za ka ilmantar da su, ka wayar da su. Shin lallashinsu za ka yi, haƙuri za ka ba su, ladabi za ka yi musu, wace hanya za ka yi, komai sai ka yi. Sun tallafa ba su tallafa ma ba, sauke nauyi ne. Yawwa. Ya ce wa Mudhijin wa ba'atha ma'ahu Khalid bin Sa'id bin As. Ya ce sai ya aika tare da shi, ya aiki Khalid bin Sa'id bin As ala sadaqati, ya ce kai kuma je ka karɓo zakkansu gaba ɗaya. Aikin karɓan zakka na musamman ne, na mutum da ba ake sa shi ya je ya karɓa ya raba, ya karɓa ya raba, ya karɓa ya raba. In ka je karɓa suka ƙi baka, sai ka ga shugaba, eh, wane ya ga sun ƙi karɓan zakka. Ya ce wa fi hadhihi sana qadima wafdu Abdul Qais ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama alqadama thaniya. Abdul Qais suka zo ayari zuwa ta biyu. Wa fihim Aljarud bin Mu'alla, a cikinsu akwai Jarud bin Mu'alla, wa kana nasraniyan, da Kirista ne. Fa aslama, sai ya musulunta. Wa fi hadhihi sana qadima wafdu Bani Hanifa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa fihim Musailamatul Kadhdhab, a ciki akwai Musailamatul Kadhdhab. Wa fi hadhihi sana, ko da yake waɗannan su wannan labari ne akwai sharhi a kansu. A nan za mu sa aya, sai darasinmu na gaba, insha Allah za mu ɗora.
Abinda muke na daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakuranmu Allah ya gafarta mana shi. Wato abinda zan ƙara da shi, shi fahimtar sunna ko karɓan addini, ka yadda musulmi ne za ka yi hidima, ba wai matsala ce ta gado ba. Ka fahimci wannan, mu gadonmu kaza ne, ba shi ba ne. Kuma mu a'a, yarenmu kaza ne, ba shi ba ne. Magana ce ta aiki da iya mu'amala kawai. Kuma ba za ka iya aiki ka iya mu'amala ba sai ka san yadda aiki yake, kuma ka koyi mu'amalar, to sannan za ka iya isarwa. Aiki sai ka koyi aikin, ba za ka je ka koyar da aikin da kai ba baka san shi ba. Ko zai yiwu kawo ma mota ba ka iya tuka ta ba, ce ga makulli, bismillah, wayannan mutanen ka doke su ka kai su Kaduna? Ai lahira za ka kai su kenan, ko ka kai har da kanka. To kuskure ne. Ka koyi aiki ne kawai, ka koyi aikin, ka koyi mu'amalar da za ka koya wa aikin, sai ka je ka koya musu, sai a gudu tare a tsira tare. Amma duk abin da ka iya baka koya wa mutane sun amfana da kai ba, to ba amfani ke. Sannan duk abin da kake so ka koya mutane, in baka koyi yadda ake isar da shi ba, to nan ma za ka je ka yi ta rigima da su, kila ma su rako ka. Shi yasa za ka gani an tura wani, mutanen garin sun je sun kashe shi. Eh, ya yi shahada, amma me yasa suka kashe shi? Akwai kuskuren hanyar da ya kamata ya bi, ba ita ya bi ya musu mu'amala ba. Musulunci kuwa salihun ne li kulli zamani, ku ƙara samu, wa makani. Musulunci yana dacewa da kowane zamani da kuma kowane guri. A yadda ka samu mutane, sai ka kalle su, ka fahimce su, ka san yadda wace hanya za ka bi ka isar musu da sako, su fahimce ka, sai a ci nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.